Lantana kuma da an samu tsakanin Ali bin Abi Talib sai ya nuna gaba da juna. A cikin mu nan gurin ma iya samun rashin fahimtar juna, ko da a wannan wajen wannan karatun wani ya ce wani ya kare shi, wani ya taka shi, amma wannan sai haifar da gaba kuma. A gidanka kai da matarka sai ku yi ni biyu ni uku kuna cikin zaman ɗaci, kuma wata rana daga baya ya zo ya wuce. Kai da ɗanka, kai da maƙocinka, kai da mahaifinka, kai da abokinka, kuma ya zo ya wuce, wannan sai ya zama gaba. To su Shi'a da sun samu wata 'yar kissa, wani yayi wani kaza, sai su gina wannan abu. Kaga sukan ribaci cewa ai Aliyu ya kiwa Abubakar mubaya'a dan saboda me? A dan ya ga Abubakar ya masa kwatan shugabanci ne, wanda shi Aliyu ya karyata su akan haka. An tambaye Aliyu me yasa kai jinkirin mubaya'a har tsawon wata 4 ko na a makamancin haka, ya ce na fi kowa sanin Abubakar ne ya fi cancanta ya zama shugaba bayan Annabi ya bar duniya, amma a gani na ina da matsayin da lokacin da za a yi mubaya'a a yanke shawarar ina cikin wanda sun cancanta a kirawo su, da ba a kirawo ni ba sai na ji ba daɗi, da haka sai na kawar da kai, amma ba gaba nake da shi ba. Ya zo a gaban jama'a a taro ya yi masa mubaya'a dan kowa ya gani ya kawarwa mutane shakku. Amma har yanzu yan Shi'a sai su zagi Abubakar kan Aliyu, wanda shi kuma ya riga ya mubaya'a. Ina fatan kun fahimta. To duk waɗannan ababai dai karantar tarihi na musulunci da tarihi ire-iren waɗannan ƙungiyoyi na shi'anci da sauransu yana da muhimmanci da mutum ya gane. Kuma inda akwai gaba a tsakaninsu, hadisin da yake tabbatar da falalar Ali bin Abi Talib, wanda manzan Allah ya ce gobe zan bayar da tuta ga wani mutum yana son Allah da manzansa, Allah da manzansa suna son su. Sahabbai suka yi sammako, kowa yana fatan a bashi wannan tutar. Da manzan Allah ya fito ya kalli duk jama'a gaba ɗaya sai ya ce aina Ali bin Abi Talib. Shi kuma lokacin ma yana fama da dundumi da ciwon ido bai zo wajen ba. Annabi ya ce aje a zo da shi. Aka zo da shi ya bashi tutar. A cikin hadisai na falalar Aliyu wannan na cikin, in ma bai fi kowanne ba. Wa ya rawaito wannan hadisin? Ba wani ne cikin Ahlul Bait ya rawaito shi ba, Salama ibn al-Akwa shi ya rawaito wannan hadisin. Inda akwai gaba tsakaninsu da Aliyu ba sai koyi hadisin ba, da sai koyi ba zai san. Sannan inda akwai gaba tsakanin Ali bin Abi Talib da Umar dan Khattab, ai Umar dan Khattab ya zo ya nemi auren Ummu Kulsum da muka faɗa yar gidan Fatima, kuma Aliyu ya bashi, kuma har suka haihu. Shi kuma Umar dan Khattab ya ce ba wai damuwa ne da aure ba, amma na ji hadisin annabi na cewa kowace dangantaka a ranar tashin kiyama za ta yanke, dangantaka ta ce kadai ba za ta yanke ba, dangantakar gidan annabta ce ba ta yankewa. Umar ya ce sai na so in yi aure a gidan da dangantaka ba ta yankewa, da haka sai nemi Ummu Kulsum, Ali kuma ba shi aurenta, kuma har suka haihu tare. Ƙwace ya masa ya mayar da ita sadaka ko aure da sadaki da shaidu da wali. Gani? Amma duk yan Shi'a sai su fake sai su shiga waɗansu wurare don saboda sun san ba ma karanta irin waɗannan tariha tarihan yadda ya kamata, wanda yana da kyau. Ina jaddada kira ga Ahlus sunna wajen wannan. Ina jin da wannan ya fayyace mana suwaye sahabbai, suwaye Ahlul Bait. Hubbu sahabati kullihim li mazhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu wa aqulu fil qur'ani wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fa huwa al-qadim al-munzalu. Yace wa aqulu fil qur'ani, lafazin al-qawl suka ce shine dukkan lafazi wanda yake nuna ma'ana, dukkan lafazi wanda yake nuna ma'ana shine ake kira da suna mai alqaul. Amma lafazin alqaul kuma wani lokacin akan faɗe shi a larabci ana nufin al-i'tiqad, aqidar zuci. Wa aqulu fil qur'ani yana nufin wa a'taqidu fil qur'ani, aqida ta game da alqur'ani shine ma ja'at bihi ayatuhu, abin da ayoyinsa suka zo suka tabbatar, ita ce aqidata. Anan me yake so ya ce? Yana so ya ce ni ban yarda da aqidar mu'tazilawa ba. Su mu'tazilawa suna cewa alqur'anu makhluq, qur'ani halittarsa aka yi, yadda aka halitte ka aka halitte ni, to haka alqur'ani ma makhluq ne. Shi kuma Ibn Taymiyya ya ce a'a, ni aqida ta game da alqur'ani shine abin da ayoyin alqur'anin suka bayyana. Ayoyin alqur'ani sun nuna shi halitta ne ko sun nuna shi zancen Allah ne? Sun nuna zancen Allah ne. Allah ce innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun, qur'an abin karantawa. Sannan Allah ce afatadma'una an yu'minu lakum qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Kaga kalamullah ne ba khalqun min khalqillah ba, bal huwa kalamullah. Afatadma'una an yu'minu lakum qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Haka ne ko wa hum ya'lamun.
Wani na da ban wahum yaqiluna, karin je in faɗa abin da ba daidai ba fa. Talqini wa hum ya'lamuna. Wa in ahadun min al-mushrikeen istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana zalika bi annahum qawmun la ya'lamun. Kaga a nan gurin alquran kalamullah, wannan shine abin da ayatuhu suka bayyana, ayoyin alquran suka bayyana, shine wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu. Kun gane ai? Fa huwa alqadim almunzalu, shi alqur'ani shine alqadim, wato littafin da yake ba ya da farko, domin tunda alqur'ani zance ne na Allah, to zancen Allah kuma ba ya da farko irin yadda shi Allah din ba da farko, tunda zancen Allah sifa ne cikin sifofinsa. An gane ko? Wanda kuma sifa ta zance sifa ce zatiya, zatiya, duk da cewa takan zanto kuma fi'iliya, ma'ana Allah madaukakin sarki ya takallamu kaifa kan wa mata kan wa mata sha, kaifa sha wa mata sha, subhanahu wa ta'ala. Wato alqur'ani sifa ce ta Allah wanda kuma shi Allah baya da farko, haka sifar sama ba ta da farko, shine yake nufi da alqadimu. Almunzalu, wanda kuma saukar da shi aka yi ta hanyar wa? Ta hanyar mala'ika Jibril. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. An gane ko? Inna kunna munzirin. Littafi ne saukakke, sannan littafi ne wanda baya da farko. Ma'ana da yake alqadim, abin da yake so ya ce gairu makhluq, ba halittarsa aka yi ba kamar yadda mu'tazila suke cewa Qur'ani halitta ne. Da haka Ahlus sunna suka taba kan cewa duk wanda ya ce alqur'ani halitta ne to ya kafirta, dan ya saba abin da ayoyin alqur'anin suka tabbatar. Wa jami'u ayati sifati umirruha haqqan kama naqala at-tiraz al-awwal. Wa aqulu kai wa aqulu qala Allah jalla jalaluhu wal Mustafa al-hadi wala ata'awwalu. Wa jami'u ayati sifati umirruha haqqan kama naqala at-tiraz al-awwal. Yace wa aqulu qala Allah, kullun abin da nake faɗa, abin da yake nufi da aqulu a nan yana nufin astadillu. Wa aqulu mustadillan, ina faɗa yayin da zan kafa hujja. Qala Allah, Allah ta'ala ya ce. Kaga wannan alama ta Ahlus sunna kenan, kafa hujja da me? Kafa hujja da alqur'ani. Jalla jalaluhu wal Mustafa, sannan kuma qala al Mustafa al hadi, mai shiryaswa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al Mustafa shine manzon Allah, al hadi kuma dai sifa ce dai ta ce. Wala ata'awwalu, ni bana yin tawili. Abinda ayar alqur'ani ta kawo, hadisin manzon Allah ya kawo, haka zan faɗe shi, haka zan isar da shi wa al'umma ba tare da tawili ba. Shine wala ata'awwalu. To a nan ya ƴan uwa, kalmar tawili kalma ce wadda take da ma'ana a da da kuma ma'ana a ƙarshen zamani. Idan an ce a da, ana nufin a lokacin sahabbai da tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'in, al-qurun mufaddala. Idan an ce kuma indal mutaakhirin, a wurin mutanen ƙarshe, ana nufin abin da biyo bayan waɗancan ƙarni guda uku mafiya falala da ɗaukaka. Kun gane ai? Su a da idan sun ce at-ta'wil daidai yake da kalmar at-tafsir. Da haka tawili a wurin su ba abin zargi ba ne, dan kalmar ta'wil tana nufin me? At-tafsir. Wannan shine ake fassara hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, inda yake addu'a ga Abdullahi dan Abbas, ya ce Allahumma faqihu fid din wa allimhu at-ta'wil. Ya Allah, ka fahimtar da shi hukunce hukuncen addini, sannan ka sanar da shi tawili, ma'ana ka sanar da shi me? Fassarar alqur'ani. At-ta'wil shine at-tafsir. Kuma shi Ibn Jarir Tabari yake nufi a cikin tafsirinsa, ga wanda yake karanta littafin tafsirin Ibn Jarir Tabari, wato Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayatul Qur'an, wanda shine mafi girman littafin tafsiri ko mafi ingancin littafin tafsiri. Mai shi yana cikin malamai kudama, ya mutu a shekara ta 310 idan ban manta ba. Ibn Jarir Tabari babban malami ne, kuma tafsirinsa wato mausu'a ce, wato ya tattaro duk abin da ɗalibin ilimi ke buƙata wajen tafsiri. Na farko fassar Qur'ani da Alqur'ani, na biyu fassar Alqur'ani da hadisi, na uku fassar Alqur'ani bi aqwalis sahaba, na huɗu bayanin lugha, na biyar bayanin fiqh da bayanin balaga, da komai ya tara a cikin tafsirinsa gaskiya. Jami'a ce guda ta tafsiri a wuri ɗaya, Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayatul Qur'an. To za ga duk lokacin da ya zo fassara aya Sai ce alqawlu fi ta'wili qawlihi ta'ala kaza wa kaza. Magana dangane da ta'awili qawlihi ta'ala yana nufin me? Tafsiri qawlihi ta'ala. To wannan shine ta'wil inda salaf. Idan sun ce at-ta'wil kalimatun muradifatun li kalimati tafsir, kalma ce da ma'anarsa ɗaya da kalmar tafsir. Sannan suka ce at-ta'wil su salaf suna nufin makomar abu. Dan Allah ya ce yawma yati ta'wiluhu, ranan da makomar abin za ta zo ko fassarar abin za ta zo. Idan Allah ya ba da labarin aljanna ga mai kaza, to fassarar wannan abin shine shiga aljannan ga wannan mutumin. Idan Allah ya ba da labarin wuta game da mai kaza, to fassarar wannan ayar shiga wutar shine yawma yati tawiluhu, ranan da fassarar za ta zo, ai ma'alu shay ma yaqulu ilaihi shay. To amma a wurin almutaakhirun idan sun ce tawili su suna nufin wani abu daban. An gane ko? Abinda suke nufi idan sun ce tawili suna nufi sarful lafzi an zahirihi almutabadar minhu ila muhtamalin marjuh li dalilin yadullu ala zalik. Ko idan ka so ka taƙaice kawai sai ka ce hamlul lafzi ala ma'anahu al-marjuh, fassara lafazi da ma'anar da ba ita ke da rinjaye a cikinsa ba. Wato lafazi yana ɗaukar ma'ana guda biyu, ga ma'ana ta kusa ga ta nesa. To idan ka fassara shi da ma'ana ta nesa ka yi me kenan? Tawili. Dan kamata yi ka fassara shi da ma'anar me? Ma'anar kusa. Da zaran ka fassara shi da ma'ana ta nesa to ka yi tawili. Ah, kamar yanzu ka yi alwala ne ka taho nufin ka zo nan masallaci, sai wani ce ina za ka, sai ka ce gida za ni. Shikenan ya ce to bari in zo mu tafi tare. Sai ya biyo ka yaga kawai ka zo masallaci ka kwabe takalma ka shiga, ka yi tahiyatul masjid ka zauna. Ce kai bawan Allah, kai da tambaye ka ina za ka, kace gida, kuma sai ka zo masallaci. Ce ah, to masallaci din ba gida ba ne ba? Ai Allah ya ambaci masallaci da sunan gida, fi buyutin azina Allahu an turfa'a. To kaga nan gurin lafazin bait wata ma'ana ce tafi nisa idan an ambaci bait, wacce ce tafi nisa, wacce tafi kusa tsakanin mufassara shi da gida da mufassara shi da masallaci? Masallaci tafi nisa, gida tafi kusa. Ina fata an fahimta. To daga zarar ka wannan ka kai tawili ke. Ina fata an fahimta. Ko kuma kai ne kai rantsuwa ka ce wallahi yau tun da na fito ba zan shiga gida ba har sai rana ta faɗi. Shikenan sai lokacin sallah azhar ya aka yi sallah sai ka zo ka shiga masallaci, sai wani same ka ce Allah ya kama ka, shikenan sai kai kafara. Kai ka rantse ka ce ba kai ba gida sai rana ta faɗi, to gashi ka shigo masallaci ko masallaci sunan shi gida da nassin Qur'ani, da haka kafara ta kama ka. Fa kafaratuhu it'amu asharati masakin min awsat. Ya karanta maka ayar kafara, ce a wannan tawili kai mun, kana son kai mun ilzami ne da tawili. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai ka ɗauki lafazi ka bashi wata ma'ana manisanciya, to wannan ya zama tawili kenan a madadin bashi ma'ana ta kusa. To shi yasa ga ka'ida tawili da wannan ma'anar ta biyu ba a yin sa sai da ƙwaƙƙwaran dalili. Sai malamai suka kasance kashi uku. Idan kai tawili da ƙwaƙƙwaran dalili, to tawilin ka ya zama tawili karɓaɓɓe. Idan kai tawili da rarraunan dalili, tawili ya zama tawili ba karɓaɓɓe ba. Idan kai tawili ba tare da kowane dalili ba, ko mai ƙarfi ko mara ƙarfi, to ya zama wasa kake da nassan alqur'ani, amma ba ma tawili ba ne ba. Kaga haka su kashi nawa? Kashi uku. Idan kai tawili dan kana da dalili mai ƙarfi da yake nuna haka, to wannan tawilin ka ya zama shine at-ta'wil sahih, ko su ce at-ta'wil al-maqbul, ko su ce at-ta'wil al-qarib. Duk abin da ka faɗa cikin guda biyun nan, ko as-sahih ko al-qarib ko al-maqbul, da an yadda. Suna kwatanta wannan da faɗin annabi da ya ce aljaru ahaqqu bi saqabihi, aljaru ahaqqu bi saqabihi, wato makwabci shi ya fi cancantar tallata masa hajar gida ko fuloti. Makwabcinka shi ya fi cancantar ka tallata masa hajar ka ta gidanka da za ka sayar ko fulotinka. To idan muka ɗauki lafazin aljar, makwabci, wane ne makwabci?
Na damanka da gidanka yake kusa da shi, da na hagun ɗinka da gidanka yake kusa da shi, da na gaba da na baya, duk suna cikin makwabta ko ba sa ciki? Sannan banda ma gidan da ke bi ma wanda kuke katanga ɗaya, na gabansa shi ma in ka je gari kaza ka ce wani makwabci na, za a kare ta ga duk makwabci ne. To a nan gurin sai a ce ba za ka sayar da flotin ka ba sai in ka tallata wa duk waɗannan wanda kalmar makwabci za ta hau kansu sun ce ba sa so, sannan ka tallata wa na nesa. Shine malamai suka ce kaga a nan abin da manzon Allah ke nufi da aljaru shine almusharik, laysa kullu jarin wa innama aljaru almusharik. Me suke nufi da aljarul musharik? Makwabcin da kuka hada kuɗi kai da shi kuka sai floti 100 by 100, kaga 50 naka ne, 50 kuma nashi. To amma kun sai flotin ba ku riga kun raba ba, kai kuma kana son ka sayar da ɗaya daga ciki, to a nan wurin ba shi halatta ka sayar da naka har sai ka nemi izininsa. Makwabcin da kuka yi tarayya wajen sayan gona ɗaya ko fuloti ɗaya, ba ku riga kun raba ba, suna haɗe, an san wannan wurin mallakar ku ne ku biyu, to ba shi halatta ka sayar da naka raban haka kawai ka je ka ɗauko mai awo a zuwa auna, sai ka zaɓi nan ka ce ni nan na ɗauka, da haka na bar mishi nan gurin bari in sayar da nan. Kawai wata rana sai ga an zo ana yanka tanga a tsakiya, ya zuna tambayar wani ce me yasa kake ce ai wane ya sayar mun da nashi. To wannan bai halatta ba. Saboda me yasa suka ce wannan ake nufi ba dukkan makwabci ake nufi ba sai wanda kuka yi tarayya wajen sayan abu? Saboda manzon Allah ya faɗa a cikin wani abin nan, a cikin wani hadisin ya ce idza duribatul hududu wa surifatit turuq fala shuf'a. Yace idan an riga an sanya iyaka, an fitar da haddi, wannan ya san wannan nashi ne, wannan ya san wannan nashi ne, to makwabcinka ba yadda haƙƙi ya ce bai halatta ka sayar da naka ba sai ka tambaye shi, don kun riga kun sami iyaka. Kowa ya zo ya san wannan nashi ne, kowa ya zo ya san wannan nashi ne. A nan kana da dama ka sayar ko da bai sani ba, ko baka yi sako ba, kawai sai dai ana mutunci ka ce wani fa ina son zan sayar da wajena, ko kana da sha'awa, amma hakan ba dole ba ne. Amma yayin da kuka sai gida ɗaya ba a riga an raba ba, flot ɗaya ba a riga an raba ba, gona ɗaya ba a riga an raba ba, to wannan ba shi halatta ka sayar da naka sai me, sai ya yarda. Idan ya ce ni ban yarda ba, to ba za ka sayar ba. Sai ka ce to in baka yarda ba to kaga yanzu sai a raba kowa ya ɗauki nashi, ku yi yarjejeniya kai ga naka shi ga nashi. To daga lokacin da kuka sanya iyaka ko rami kuka ya tsakiya, an gane naka an gane nashi, to lokacin kuma ya halatta ka sayar ba sai ka tambaye shi ba. Kun ga ashe mukan fahimci hadisan waɗancan ba yadda suke ba. A yanzu ko za ga ina da gida, in na sayar makoci na bai sani ba sai ya ɗauka na yi wata kaba'ira daga cikin kaba'ir zunub. Ko ina da gona na sayar bai sani ba, mutunci ne kan ya kamata ya sani. Amma inda zan yi ganganci in sayar ba da ya sani ba wata, ban saba Allah ban saba manzon Allah ba, tunda an yi mai iyaka da hurumi a tsakani. To kun ga a nan mahallu shahid fassara aljar a cikin wannan hadisi da cewa ana nufin almusharik. Shin an fassara lafazin da ma'anarsa ta kusa ko ta nesa? Ma'anarsa ta nesa. Kaga ya zama mai kenan? Ya zama tawili. Amma tawili ne wanda yana da dalili. Me dalilin sa? Shine wancan hadisi ne idza duribatul hududu wa surifatit turuqu fala shuf'a. Wancan hadisin shine ya ba mu hujjar yin wannan tawilin. Da ba wancan hadisin da kowane makwabci sai ka sanar da shi. Amma tunda wancan hadisin ya ce a'a, abin da ake nufi da makwabci shine wanda kuka saya tare, ba kowane makwabci ba. To kaga a nan gurin shikenan magana ta riga ta kare. Kaga tawili ne wannan wanda yake qarib, tawili makusanci. Ina fata an fahimta. Saboda me? Saboda yana da dalili shi wanda ya tawilin. Amma yanzu yan bid'a da suka zo suka ce ar-rahmanu alal arshi istawa, a madadin sai istawa ana nufin ya daidaita, alawar tafa alal arsh, ya ɗaukaka kan al'arshi, sai suka ce istaula ana nufin mulkin sa ya mamaye al'arshi. Fassara istawa da ma'ana alawar tafa'a da kuma fassara istawa da ma'ana istaula, kaga ma'anoni guda biyu. Ayyuhuma aqrab wa ayyuhuma ab'ad. Al-ma'na al-awwal aw ath-thani? Al-ma'na al-awwal aqrab wal ma'na ath-thani ab'ad. Kai ba ma haka ba, al-ma'na al-awwal huwa sahih wal ma'na ath-thani ghairu sahih, ma'anan fasid. Amma tare da haka sai ka fassara aya da wannan ma'anan fasid, ya zama wani irin tawili? Ya zama tawili mardud, tawilin da ba a karɓar sa. Ya zama tawili ba'id, tawili manisanci, ya zama tawili ghairu sahih. Ina fata an fahimta.
To ko ballantana mutum ya zo ya fassara aya ba tare da kowane irin dalili ba.